Sai kuma hadisi na ƙarshe wanda insha Allah da shi za mu rufewa, wanda wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da aminci Allah suka tabbata gare sa yake cewa: ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkum alba'ata, wanda ya samu iko daga cikin ku, fal yatazawwaj, to yayi armewa, fa innahu aqadda lil basar, domin shi yana hana ka akan kallon wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Domin idan kai matarka ne, matarka ta kanka ce. Allah ya ce: nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Domin idan kai arme, wasu abubuwa yana rage ma kallon wasu abubuwa na alfahasha. Wa ahsana lil farji, zai gyara maka farjinka, zai hana ka tahiya kai wasu ayyuka na alfahasha. Faman lam yastati, duk wanda kuma ya balaga yana son yayi arme amma bai da ikon yi, gidansu babu kuɗi, shi ma bai da kuɗi, fa alaihi bisawm. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hore shi da yayi azumi, fa innahu wija'in lahu, domin shi azumin nan zai kasance a gare sa garkuwa. Wanda ya kasance yana son yayi arme amma bai da halin yayi arme, kuma gidansu babu halin a yi masa arme, manzo Allah ya ce ya hore shi da yin azumi, ya riƙa yin azumi na lafila, ba na azumi na Ramadan kaɗai ba, domin shi azumi na Ramadan farilla ne, dole ne a gare ka matuƙar kana musulmi. To manzo Allah nan yana nuhin ka riƙa yin azumi na nafila, na'am, domin shi zai gyara maka wasu abubuwa, za ka rage abin ga, na'am. Insha Allah a nan muka ka ƙarshen wannan darasi, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala idan inda mun kai kuskure ya fi muna, isgani na shaitan da kuma ƙarancin ilimi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.